Duk wanda yake aikata laifin nan an san shi, an san wane ne, an san inda yake, ba ɓoye ba ne. Domin mai aikata laifin can baya yin laifin shi kaɗai sai da gudunmuwar wani. To in dai da gaske ake yi, to dole a nemi hanyar da za a bi a murƙushe da kuma ɗaukar matakin doka akan wanda yake ba da gudunmuwa wajen mai laifin yana aikata laifin.
A kwana-kwanan nan ne dai wani bidiyo ya karaɗe shafukan sada zumunta na intanet da ke nuna 'yan bindiga suna iƙirarin ƙwace motocin yaƙi na rundunar sojin ƙasar nan. Lamarin da ma'aikatan tsaron ƙasar nan ta musanta tare da iƙirarin cewa motar yaƙin ta maƙale ne a cikin laka a garin Kwashabawa da ke yankin ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Dubban 'yan ƙasar nan dai sun tofa albarkacin bakin su tare da nuna shakku da kuma gazawa jami'an tsaron ƙasar nan. Tun bayan da wannan lamarin ya ɓulla kuma da furucin babban hafsan sojin ƙasar nan da kuma ƙaramin ministan ƙasar nan na cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fuskanta a ƙasar nan, da kuma ikirarin da ƙaramin ministan tsaron ƙasar nan Bello Matawalle ya yi na cewa da shi da manyan hafsoshin tsaron ƙasar nan za su tare a jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaron ƙasar nan har sai sun fafataki 'yan bindiga da suka addabi jihohin arewa maso yamma. Abin tambaya a nan shine, shin hakan mai yiwuwa ne? Dr. Yahuza Ahmad Getso, mai sharhi kan lamuran tsaro a ƙasar nan, ya ce.
Wannan abu ne mai matuƙar yiwuwa kuma mai sauƙin faruwa. Domin idan gwamnati za ta ɗauki matakai guda shida, za a iya kaiwa ga gaci kuma za a iya samun nasara. Na farko, kullum ina faɗa ina maimaita, kuma har yanzu shine matsayina har gobe. Duk wanda yake aikata laifin nan an san shi, an san wane ne, an san inda yake, ba ɓoye ba ne. Domin mai aikata laifin can baya yin laifin shi kaɗai sai da gudunmuwar wani. To in dai da gaske ake yi, to dole a nemi hanyar da za a bi a murƙushe da kuma ɗaukar matakin doka akan wanda yake ba da gudunmuwa wajen mai laifin yana aikata laifin. Dole ne a tashi tsaye a ɗauki ma'aikata wadatattu waɗanda za su yi aiki. Samar da yanayin da zai inganta lafiya da walwalar ma'aikatan da suke aiki na tsaro domin su ƙarfafa akan yin abin da ya kamata, domin a baya sun sha ganin ana halaka 'yan uwansu kuma iyalansu suna ta gayyara, don haka suna jimami da tunanin menene makomarsu. Dole ne a samar da yanayi wanda zai ba da damar al'umma da jami'an tsaro mu'amala a tsakaninsu ta inganta. Al'umma ta daina jin tsoron cewar in ta ba da bayanai na tsaro za a iya zuwa a kama mutum ko a halaka shi ko a ɗauki mataki akan 'yan uwan shi ko wani abu mai kama da haka. Yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa da kuma tabbatar da cewar an samar da tsarin da ake cewa SWOT analysis, inda za a rinka auna nauyi da nasarar da aka samu, a duba ƙalubalen da ake da shi, a duba damammakin da ake da su, sannan a duba menene yake kawo barazana akan ƙoƙarin da gwamnati take yi na yau da gobe. Ai daƙile matsalar rashin zaman lafiya a yankin Sokoto da Zamfara da Kebbi da Niger da Kaduna da dukkanin guraren da ake da matsaloli, hatta gabas ta maso yamma, ba wani abu ne mai wahala ba, wani abu ne da in an so za a yi shi kuma za a iya kaiwa ga gaci. Kuma ina da tabbacin cewar shugaban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa da abokan aikin shi na sojan ruwa da sojan sama da sojan ƙasa da sauran jami'an hukumomin tsaro da ake da su, muna da ƙwararrun jami'an tsaro waɗanda suke iyawa, wanda za su iya ba da damar da za a kai ga gaci kuma a samu nasara kuma a yi abin da ya kamata.
Tuma da lagai da Dr. Yahuza Ahmad Getso. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta YouTube, Facebook, TikTok da kuma Instagram domin samun shirye-shiryenmu, rahotanni da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.